To misali, Injiniyan Sani, kamar da kake magana cewa akan USB driver kana so ka yi aikin wata Tecno amma USB driver ɗin ka ya gaskiya ne. Unlock tool ko kuma duk wani flashing tool yana so kasance kana da USB driver. Saboda idan ya kasance baka da USB driver, to gaskiya kamar ka sai mashin ne amma ba mai ko kuma ba baƙin mai. Kaga misali, ko ka sai mashin ko ka sai mota, idan dai ba baƙin mai, to ba lalle ne motar nan ta yi maka gudu yadda kake so ko kuma ta tashi. To hasali dai shi USB driver shine ke tafiyar da dukkan wasu al'amura, shine ke sa communication tsakanin waya da kuma kwamfuta. Hasali ita kan kanta kwamfuta ba ta aiki idan ba driver, saboda kwamfuta haɗi biyu ne, akwai software, akwai hardware. Hardware shine yadda za ka iya riƙa wani abu nata ka ji ka riƙa. Software shine abun da ido baya iya gani amma yana aiki a cikin software. Yanzu kamar mu ɗauka yanzu misali, idan ka danna A a cikin keyboard ɗinka, keyboard ɗin da ka taɓa hardware ne, amma a tahiya a yi aiki a nuna a screen software ke wannan. To don haka idan har kana son software USB driver, kamar yadda na ce, idan ka duba a cikin group namu Telegram, idan kai ta yin sama, kai ta yin sama, kai ta yin sama, za ka ga inda na aje USB driver. Idan kun ba wannan ba, za ka iya zuwa ka yi download ɗin USB driver na Unlock Tool ko kuma na Defrag Tool ko kuma na TFT Tool ko kuma na Camera. Duka waɗannan za su iya baka USB driver mai kyau wanda za ka je ka install, ko kuma All MTK USB driver, wanda shi kuma nan All MTK USB driver Miracle Thunder shi ke zuwa da shi. Wanda shi kuma daga cikin shi akwai lokacin da yanzu misali idan har ka saya laptop kaga ka saka USB driver idan har ka siya waya misali sai kaga ka saka USB driver amma kuma USB driver ɗin nan ya ƙi ya ishe maka aiki. To abin da ya kamata kai shine za ka je a kwamfutar naka wajen research. Idan ka je wajen research, sai ka rubuta reset. Reset kala biyu ne, ka yi a hankali. Akwai reset mai ce ma ka cire factory reset. Akwai reset mai ce ma ka yi reset ka yi setup. Sai ka danna reset ka yi setup. Idan ka danna reset ka yi setup, a cikin wannan reset ka yi setup akwai inda an ka rubuta quick recovery ko kuma setting option. Sai ka danna setting option. Idan ya baka, sai ka danna number 7. To a haka ka yi wani abu da ake ce ma disabling driver signature. Wanda driver signature yana ɗaya daga abun da zai isa USB ya yi installing ko kuma USB ya ƙi installing. Don haka ka sani a duk lokacin da kake so ka saka wani software, ko da a ce harkan kayan kiɗa ne. Yanzu mu ɗauka kamar idan muka ɗauki Sonar ko kuma idan muka ɗauki FL Studio ko masu aikin studio. Kaga akwai tool ɗin da idan ya zo da wani hardware nashi ko kuma software nashi nake so in ce, dole sai ka sami shi USB driver. Kwanan baya ina ganin akwai wani studio wanda na je wajen install ɗin wasu kayan kiɗa. Akwai speaker waɗanda sun kira ni, sun saka speaker sun yi komai, amma speaker output ya ƙi ya hidda kiɗa. Kuma ba wani abu ne ba, speakokin suna driver. Wannan driver da babu shi hana speakokin su yadda kiɗa. Sai suka yi tunanin speakokin sun lalace ko sabi ne a kawo daga London. Wanda waɗannan speakoki an sai su ina ga ₦1,300,000. Waɗanda an yi oda an kawo, amma kai tunani abin da aka saya 1,300,000 kuma a ce wai baya yi. Ba wani abu ne ba, driver. Speakokin nan kawai ina zuwa na kalle su na ga an jona da su sabbi. In ka kunna suna kunnuwa, amma kuma idan ka je a FL Studio domin ka kiɗa za ka ji cewa ba sauti. Kawai me na yi? M Studio ne, M Studio, M Audio kai. Shi speakokin kamar yadda muka sani akwai M Audio speaker, akwai M Audio piano, akwai M Audio kai ga sunan. Kawai sai na je online na rubuta M Audio USB driver, kai tsaye na yi download ne ba wuce MB 3. Na amince shi na ƙara gaba. To don haka mu sani duk wani abu da yake aiki da hardware, to yawanci software shi ke tayar da shi. Kamar yadda ka san idan ka sai mashin dole ya kasa baƙin mai, to su ma waɗannan haka suke. Idan ka ce ba kai haka ba, to yaren da za ka riƙa gani daban, domin duk abin da za ka gani dai a kwamfuta to a rubuce yake. Sai ka karanta ka gane ina aka ce ai kaza, sai kai kaza, daɗin ta kenan. Da haka kamar yadda muka saba, idan akwai wani mai ƙarin bayani ko kuma wanda yake so mu ɗan yi wani taƙaitaccen bayani akan wani abu da bai fahimta ba, idan har akwai dama zan yi bidiyo a kai na. Injiniya IBB da ke Madawa a ƙasar Nijar, dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka. Zulkifili ɗan mutanen Najeriya, ina maka fata alkhairi da kai da Mustapha Comp. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lahiya ya kuma aiki ya ƙoƙari. Da haka da sabbin jama'a waɗanda suke so shigo Telegram group na, a duk inda za ka kalla wannan bidiyon to kana yin bayani. Sannan abin da ke so in sanar da ku, a duk lokacin da ka ga wani abu da baka gane ba, kar ka tsaya wani abu.
Ka yi bayani. Dan ba ƙarya ban gane nan ba. Ni kuma idan har yana da lokaci, insha Allah rabbi, zan ware time ɗin da zan yi bayani akan wannan abu. Kuma insha Allah zan iya ƙoƙari na ganin cewa na yi bayani akan wannan abu. Da haka, ma'assalam, sai anjima.